Sunanun qallal amalu biha. Ina jin za mu tashi muhasabatun nafsi ko? Muhasabatun nafsi shine na 28, a duba shafi na 39. Shafi na 39, muhasabatun nafsi yana daga sunanun qallal amalu biha, yana daga sunnonin da mafi yawa ba ma'aikatawa jama'a. Mafi yawa malam mun an babu nan sunnonin yi wa kai hisabi, bin ainihin diddigi, yi wa kanki bin diddigi, bin kwakwaf, yi wa kanki bin kwakwaf. Ba ki rinka yi wa mai gidanki bin kwakwaf ba, ki rinka yi mar ainihin muhasaba. Kanki za ki rinka yi wa kwakwaf, ki rinka bin diddigi, shin na bi Allah ko ban bi Allah ba? Shin da aikina na alkhairi da aikina wanda ba na alkhairi ba wanne ya fi yawa? An gane da kyau ko? Wanne ne wai yau a yau? An gane ibadar da ne a yau da kuma a kishiyar ibada da na yi wanne ya fi yawa a yau? Shine ma'anar muhasabatun nafsi, yi wa kai hisabi, bin diddigi, kwakwafi. Ana Umar bin al-Khattabi, an karɓo daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu kale ya ce, hasibu anfusakum, ya ku bayin Allah, ku ringa yi kanku hisabi, qabala an tuhasabu, kafin a muku hisabi ranar alkiyama. Wa zinu a'malakum, ku ringa wani kai ayyukanku. Ɗauko aikin ki, ki ringa auna aikin da na yau mai lada 1000 ne, aiki kaza lada 1000, aiki kaza lada 1000, aiki kaza da ne ladan sa ɗaya, aiki kaza da ne na ruguza ma aikin, an gane sakamakon abu kaza da na yi, an gane an ban lada kaza amma na ruguza shi. Qabala an tuzanu, kafin a auna muku ayyuka, za a aura na alkiyama. Kuma annabi ya ce ranar alkiyama guri biyun nan yafi bala'i, gurin auna aiki, hisabi da siradi, har cewa in za mu neme shi a ranar alkiyama mu neme shi a wannan gurin. A ranar alkiyama ba wajen tashin hankali irin wajen hisabi da auna aiki. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin ya ce ahwanu alaikum, yi wa kanku hisabi shi yafi sauƙi a gare ku, fil hisabi gadan, daga hisabin da za a yi muku ranar gobe alkiyama. An tuhasibu anfusakum al-yawma, ku yi wa kanku hisabi a yau, ya fa alheri a gare ku kafin ranar alkiyama ce za a yi muku. Kaga ya rinka jin daɗi. Misali a yanzu fa mutum idan ya je jarrabawa, kana fitowa kakan ce ai na ci jarrabawa wannan. Saboda kin san abin da ka kai, ka san abin da ke, kin san abin da ke yi ne ma'anar hisabi. Karin kanki zaki san to fa ayyukan da nake yi fa alhamdulillah kyawawa ne. Eh, san barka shaushau da mai. An gane a yadda suke yi idan la'asar yayi ne. Idan la'asar yayi sai su zo su zauna, sai ka ɗauko littafi mala tun daga farkawarka sai ka rubuce ayyukan da ka sani na alheri ka yi. Haka suke wallahi. Sai ka rubuce ayyukan da kai na sabo, sai ka nan ma sai ka fara aunawa. Sai ka ga to nan fa gaskiya a lambobi ma guda 3 ne, nan kuma a lambobi guda 15 ne ayyukan alkhairi. Kaga alhamdulillah. To amma a lambobi ayyukan alkhairi nan dirka dirka ne, masu lada ne masu yawa. Wa ko a'a, a waɗannan ƙwaya biyar ɗin kowanne jijjigaggu ne, manya manya ne, wanda kowane ɗayan an ɗauka zai ruguza waɗancan kyawawan ayyukan. To anan sai mutum ya zage dantse, sai ga wani ba za su iya bacci ba kamar karanta mala. Sai sun tashi suna ta ibada don su yi making ɗin abin da suka yi asara a wannan wunin. Ya ce wa tazayyanu lil ardil akbar, ku yi ado, ku yi kyawawan ayyuka saboda ainihin babban bijirar da ku da za a yi, babban bijirarwa ranar alkiyama. Yau mai izin da Allah ya ce ranar alkiyama tu'raduna, za a kawo ku gaban Allah. La takhafa minkum khafiya, da babu wani aiki da bawa zai yi wanda zai buya gaban Allah. Al'ardu, kalma al'ardu shine kamar yanzu an gane ana tuhumarka, yan sanda a turo ma wannan motar a ce ana son ganin ka police station, shine za zuwa kama ka tafi da kai. An ji a ce abu kaza da abu kaza da abu kaza kai ne, shi ake cewa ardu fa. Allah zai sa a danko ka. A wani hadisi da nake karantawa, annabi yake cewa mala'ikun da za a aiko su danƙe ka tsakanin leɓe da leɓe tafiya shekara 100 ne. Leɓe da leɓe, irin wannan mala'ikan kawai danƙarka da za su yi, ai anan ma in ma ana ambaliyar jini an yi, ko ba haka bane, in ana fatattake hanji saboda zawayi an yi, to fa shine sai aka kai ka gaban Allah. To an kai ka gaban Allah sai Allah ya ce to shige. Malamai suka ce wannan shine hisabi mai sauƙi da Allah yake cewa an gane hisaban yasiran ɗin nan, shine a aiko mala'ikun nan masu firgici da razani, irin waɗanda leɓe da leɓe tafiya shekara 100, su danƙi mutum su kai shi gaban Allah, sai an kai ka sai Allah ya ce to shige. Wannan shine hisa. Amma in dai aka yi ma hisabi da wahala mutum ya tsira, in ji annabi. Man nuqisha uzziba, haka ya gawa sayyida Aisha.
An Maimuna bin Mihranin, an karɓo daga Maimuna ɗan Mihran, ƙala ya ce la yakunu rajulu taqiyan, kun ji ba? Mutum ba zai taɓa zama mai tsoron Allah ba, haka mace ma shine abin da ake nufi. Ita ma ba za ta taɓa zama mai tsoron Allah ba hatta yuhasiba nafsahu, har sai yayi wa kansa hisabi, har sai ta yi wa kanta hisabi. Muhasabata sharikihi, irin bin diddigin da yake wa abokin kasuwancinsa. Ma'ana mutum ne kuka haɗa baki kuka yi kasuwanci, kuka buɗe kanti, sai ka ɗau ƙawar taki kika ba ta kuɗi ta buɗe kanti, ko ka ba shi kuɗi buɗe kanti, da ya buɗe kanti, dan Allah a yanzu ki je ki bi diddigi, duk bayan wata ɗaya ake lissafi. Duk abokin kasuwar yanzu da ka bari ka ce wai ka zuba maka kaya ku yi sana'a tare, an gane, ya kawo shiyarsa, ka kawo shiyarka, ko bai kawo ba, ka ɗau dukiyarka ka bashi yana juyawa, ba ka zuwa duk wata kuna lissafi, za a wayi gari ba ka da ko ɗari. Shi ne ma'anar karatun ana yadda za ki wa kanki hisabi, yadda ake wa abokin neman arziki, abokin neman arziki da kuka haɗu kuke kasuwanci, wallahi duk wata, na ji wanda ya ce duk sati ma yake zuwa yake bin diddigi, a yi lissafi, ina kaza, ina kaza, ina kaza, wa aka ba wa bashi, ina kaza, ina kaza, an baka ba sai a wayi gari babu komai. Irin wannan muhasabar ake so, irin wannan hisabin da ake bin diddigi, ake bin kwakwafi ga dukkan wanda ka zuba maka kaya, duk wata sai an lissafi. Mala ina littafin nan, nawa ne muka zuba a kwanaki da muka yi, muna da miliyan 5 a kayan kantin nan, magani to a lissafa kakaf sai a ga eh kayan miliyan 5 suna nan, an gane ko sun karu ma, saboda ana samun riba, ana siyo kaya ana zubawa, sai ga ya nutsu. Amma ba ka ba nan da nan. Wani ne ke ban labari malam, ya zuba dan uwansa, dan uwansa kanin sa ya zuba maka kayan nan ya shaƙe malam. To baya gari ne, baya nan ne. Duk sanda ya turo ce malam ya harkar kanti, ya menene, ya menene, ashe ya cinye kayan kantin. Kawai sai ya je wani kanti malam, sai ya ɗauko mar a waya a shaƙe da kaya, kawai sai ya tura masa. Wallahi malam da yasa dai wani mutum takanas ya bi diddigi, ɗan garin nan ya bi diddigi kantin gaba ɗaya, ba abin da aka samu malam sai firinji. An gane, sai katakwaye shal shal ɗin da aka yi malam, duk kayan nan ya cinye. To kaga saboda ya san baya gari, kawai sai ya ɗauka waya ya ringa tura mara. To haka irin wannan in ba yi ba za a wayi gari fanko. Ma'anar hikimar hisabi, ina fatan an gane ma'anar hikimar hisabi. Wallahi in mutum baya wa kansa sai ya rinka tunanin yana aiki mai kyau, zai je wa Allah da lada mai yawa, sai ya je kiyama a ce zero zero zero, ba komai. Shine hisabi. Hisabin nan wajibi ne. Malam Isa kan baka manta ba, mun yi shi a cikin ko silsilatu a'malul qulub dai, silsilatu a'malul qulub nan muka yi, yana daga aikin zuciya guda 10 nan da muka yi. Almuhasabati ya fara da karatun sosai, wanda yana da kyau ku bi karatun. An gane, ai mun yi shi a cikin an ɗauka ko malam a cikin muhasabatul, an gane, silsilatu a'malul qulubi ya fara da karatun. Wallahi duk wanda baya wa kansa hisabi kafin a je ranar kiyama, ma'anar hisabin mutum wa hatta ya alama, ga ƙarshen karatun nan, mutum ya san min aina malbasuhu, wai tufafin nan daga sa ta ina ka samar, ta halali ne ko ta haramun. Wa mad'amuhu, abincin da kake ci, abincin da mai gidanki yake kawo miki, wai ta ina kuke ci ne. Wa masharabuhu, abin da yake sha, wai ta ina ne, halali ne ko haramun ne, shine hisabin. In ba haka ba sai a wayi gari ashe duk gaba ɗaya abin da kuke ci haramun ne. Sai a wayi gari malam ibadar da kike yi ashe ke duk ba ibadar da kike duk gaba ɗaya ta ruguje. Shaidan ya shigo a ta ya lalata miki ita saboda ba kya hisabi. Bayan kin bi diddigi aikin ma kin yi shi nagari, sai kin bi diddigi to shin bai ya rushe? Na aikata wani aiki da ya rusa min aikin ko ban aikata ba? A ɓangaren waɗannan a ma'amala ta rayuwa, shin abubuwan nan duk da nake ci na halali ne ko ba na halali ba ne? Wallahi duk wanda baya wa kansa, kamar yadda na gaya muku ne, mutum ne ya ba da kuɗinsa ga wani a buɗe kamfani, ya ci tun da ya bari ya watsar, bai ƙara bin diddigi ba, zai wayi gari ba ko ɗari, ko duk ya cinye dukiyar, kuma ba yadda za ka yi da shi, an kai shi kotu ma babu kuɗin. To abin da yake faruwa kenan, sai in an je lahira kawai mutum yana tunanin ya je da aiki ɗirka ɗirka, sai a ce ina haba'an mansura ne. Wa qadimna ma amilu ko min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ina ganin ƙwaya ɗayan nan ya isa, Allah ya sa masa albarka. A nan za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya gobe za mu dora ko malam. To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana abin da muka karanta, Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Eh, alhamdulillah, ne muku fatan alkhairi.
Abinda makaranta Allah ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa amitna wa ba'athna wa amitna wa ahyina wa amitna wa ahyina wa amitna wa ba'athna alaiha. Wa ahyina wa amitna wa ba'athna alaiha. Waj'alna min khiyar ahliha. Waj'alna min khiyar ahliha. Waj'alna min khiyar ahliha ahya'an wa amwata. Ahya'an wa amwata. Innaka sami'un qaribun mujibun. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.